Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ana jita-jitar an lakaɗa wa Musa Mai Sana'a duka a unguwar Jambulo yayin tallan Tinubu. Da alama za a sha kallo a zaɓen 2027. Labarin da yake yawo a kafafen sada zumunta a yau shine wasu fusatattun matasa sun lakaɗa wa jarumi Musa Mai Sana'a dukan tsiya a yayin da ya je ya kafa kyamara zai yi tallan Tinubu kamar yadda ya saba. Wanda yana hakan a kasuwanni har masallatan Juma'a da dukkan wani guri na taron al'umma, inda yake fakewa da isar da saƙon Nuhu Ribadu kan al'amuran tsaro.
Salamu alaikum jama'a. Sako daga ainihin ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, watakan Malam Nuhu Ribadu. Ya ce a shaida wa al'umma cewar maganar tsaro magana ce ta kowa da kowa. Ku saka idanunku akan abubuwan da zai cutar da al'umma. Duk wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, ya garzaya zuwa ofis ɗinsa. Ofis ɗinsa shine ainihin police station. Bayan haka al'umma, akwai wani abu da na je na gani ya tayar min da hankali jiya a Sabon Gari. Yara ƙanana suna kwana a Sabon Gari. Kowannensu da na tambaye shi, wallahi ta daga gidan iyayensu, wani Katsina, wani Sokoto, wani ina ne. To dole al'umma sai an saka idanu, musamman daga abin da yake faruwa a jihar nan tamu mai albarka. Wannan a ƙwace wayarsa, a kashe wancan, a kashe wannan. Kuma 'yan uwanmu ne, mun san su, mun san gidajensu. Dole ba zai yiwu ba in ka ce za ka je ka kwanta a gidanka kai bacci, 'ya'yan al'umma ba ku saka idanu akan tarbiyyarsu ba. Da masu kuɗi da wanda ya san zai iya ba da shawara akan 'ya'yan al'umma akan matsalar da suka shiga, a taimaka. A ɗaya ne za a ɗauka a kai shi kasuwa, a ɗaya ne za a sashi a kai shi makaranta, ɗaya ne za a taimaka masa akan abin da ya shafi rayuwa. To za mu rage dukkanin wasu abubuwa da za su cutar da al'umma. Wannan al'ummar tamu al'umma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ce ranar gobe alƙiyama zai alfahari da mu. Amma kuma wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk yayin da kawunan mu kuma ya rabu, ba ma san junan mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai alfahari da mu. Salamu alaikum al'umma, da fatan an yi ibada lafiya. Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya sa mun yi a cikin dace. Al'umma, mu ci gaba da sa idanu akan dukkanin wani abubuwa da zai cutar da al'umma. Mu ba hukuma gudunmawa, domin kowa yana da gudunmawar da zai taɓuka. Kuma mu gyara mu'amalar mu. Sai mun gyara mu'amalar mu, Allah zai taimake mu akan dukkanin al'amuran mu. Domin wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk yayin da kawunan ku ya rabu, in ji ma'aiki, to za a yi ta samun matsaloli daban-daban. Mu haɗa kawunan mu, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi. Kuma auliyar su in ji ma'aiki ya ce in ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru. Duk yawancin wannan bala'e-bala'en da yake samun mu na rashin tsaro, wallahi yawanci mu muke jawo kanmu da bakin mu. Zagin shugabanni, la'antar junanmu, tsitsinewa malamai. Allah ka ba ƙasan mu lafiya da zama lafiya. Wannan sako ne daga NSA, National Security Advisor, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ya ce a gaya wa al'umma dukkanin wani wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, to ya garzaya gurin hukuma mafi kusa da shi, a aika musu da wannan sako domin a kawo al'umma gudunmawa. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Allah ya karɓi ibadanmu. Allah ya karɓi ibadanmu. Allah ka ba ƙasanmu lafiya da zama lafiya. Salamu alaikum.
Ko da dai har yanzu babu sahihancin wannan labari, kuma dukkanin hotunan shi da ake yadawa jina-jina haɗin AI ne. Amma abu ne mai yiwuwa kasancewar mutane da dama a wuya suke kan abubuwan da ke faruwa na matsin tattalin arziki da matsalar tsaro. Wanda tallata gwamnatin da nuna kamar tana abin da ya dace ya zama kamar lakace hanci ne ga talaka da ake cewa wai ga mari ga kuma tsinka jaka.
Da Allah ku min tagging ɗin Mai Sana'a. Wani labari na zo ya faru da shi yanzu. Shi ne nake so in tabbatar da labarin gaskiya ne ko ƙarya ne. Jama'a, duk wanda ya san Mai Sana'a ya san handle ɗin shi, please ya min tagging ɗin shi. Wato ina faɗa mutane cewa babu wani kalar magic ɗin da za ku zo ku yi 'yan Najeriya, musamman halin talakan arewa yake ciki. Wai ka zo ka kalli idansa dan kafa kwar shi kunya ka caka talata jam'iyyar APC, ta za ka fara? Ba wai cewa ta aka yi Tinubu ba shi da wani abin alkhairi da ba za a tallata shi. Wallahi akwai abin alkhairi da yawa, amma su waye a jikin Tinubu? Babu wani nagartaccen mutum wanda zaka ce yawa arewa na tare da Tinubu, wanda zai iya kallon idan Tinubu ya ce mai, "Tinubu, ga problem ɗin arewa, kuma muna so wannan problem ɗin a yi shi a gyara mana." Wato magana ce kawai ta buƙatar kai ce ta taru.
Kawai me zan je in gaya wa Tinubun amfana? Kawai ni in jifa ya wuce kaina, dukkan uban da zai fada. Ai ba Tinubu ya kayan security ba, ya gaje shi ne a hannun Buhari. Ba Buhari ne kashi ba, ya gaje shi a cikin Goodluck, hannun Goodluck ne. Amma a zamanin Buhari abin ya escalating daga Boko Haram ya koma bandit. Wasu abubuwan da yawa da Tinubu ya zo ya gada, wanda inda a ce Tinubu ya haɗu da mashawarta nagartattu, jagorori na gaske, wanda za su tsaya su kalli idan su tsaya su tutse sai ya gyara musu, wala da arewan ta gyaru da Najeriya. To amma sai ka tara yan amshin shata, kawai buƙatar mu dai mu samu kuɗi. Ba mun yi APC ba ne, ba mun san su ba me buƙatar su, kawai su dai su samu kuɗi. Duk abin da zai faru da yanki su is none of their business. To shi yanzu kun fara gani da haka dole ka san cewa zai tallata na biyu je tambayi mai sana'a ya kare a hannun mutanen Kano yau. To kuma haka za a yi ta yi sai kun nemi da kwano. Babu wani dan shegiya da sai zo tallata mana APC muddin ba a zo an gyara ba. Kuma it is same you guys are not ready to adjust. A haka za ta fito, ko muddin za ta ba aka, wallahi ba ra'ayi ku ba. Kuma za mu ci gaba da gaya mutane kar a yi ku daga sama har ƙasa. Ba mu wani magana gini wai gini iyalinta. Za mu yi renovating ne, a rushe, a yi demolition, a gina sabuwar Najeriya, gina mutane.
Muna gaya muku, in za ku yi tallan APC, ku san inda za ku yi. Ku tabbata cewa kuna waje da akwai tsaro, ku tabbata cewa kuna waje mai security kafin ku ɗauko tallan Tinubu ku ce za ku yi. Saboda kowa a wuya yake da wannan gwamnatin APC, kowa ya zo nan gurin. Don haka in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Sa mai sana'a dai ya ci mugun duka yau ɗin nan a Kano sakamakon tallan Tinubu da ya fito yana yi da tallan Nuhu Ribadu, wanda wasu fasatattun matasa suka yi kansa suka nakaɗa masa ɗan banzan duka saboda tallan Tinubu. Kuma gaya muku, duk wa'anda suke tallan APC a wannan lokacin, wallahi tallahi sun san mutane cewa ba sa jin daɗi a wannan lokacin, mutane a wuya suke. Kar ka je kana shiga cikin mutane anyhow ka ce zaka dinga tallan APC ko wani abu, sakamakon wallahi zaka ci mugun duka. In kai wasa, wasu ma za su nemi rayuwanka a wannan wurin. Don haka mu dinga kulawa da inda za mu shiga idan an tashi tallan Tinubu. Mu dai abin da za mu ce muku, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Mai sana'a, kai dama baka iya bakinka, dama baka iya bakinka mai sana'a. Wannan yayi maka daidai abin da aka yi maka, saboda ka fito ka ci mutuncin mutane, ka azazzaye mutane, kuma bayan kai ka fito da ka kalubalanci APC, saboda yanzu ka samu sun jawo ka za su yi da kai, shine yanzu ka fara zuwa kana zage-zagen mutane a social media, kana abin da bai dace ba, kana so wa ka fi Rarara baki, kai kana so ka fi Rarara baki, watan inda Rarara ya sa kafa nan kake so ka sa kafa. To gashi nan kai baka je ko ina ba, ka ci na jaki.
Siyasa mugun wasa, wato lamarin siyasar ƙasar nan akwai ɗaure kai, domin ko kowace kakar zaɓe da irin abin da take zuwa da shi na mamaki. Wanda bana ma lamarin ya zama tamkar almara. Domin ko a matakin ƙasa, gwamnoni suke ta tururuwar shiga jam'iyya mai ci wato APC don tsira da kujerarsu da samun gram mai gwaɓi. Wanda a wata majiyan ma wasu maƙudan kuɗaɗe ake ba wa kowane gwamna da yadda zai koma jam'iyyar. Ko da ba tabbas, amma biri ya yi kama da mutum. Domin ko kawo yanzu cikin jihohi 36 muke da su a ƙasar nan, shida ne kawai ba sa jam'iyyar ta APC, wanda kusan 10 wani abu duk komawa suka yi jam'iyyar daga baya. A daidai lokacin da talakawa ke kokawa da salon mulkin jam'iyyar. Shin wannan tururuwa komawa anya dan talaka ake yi? Ko ba faɗa ba kun san dan neman tsira ake wannan tururuwa. A yayin da gwamnoni ke wannan layin komawa APC, su kuma sai gani aka jam'iyyun adawa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda, inda Kwankwaso da Atiku suka koma suka haɗe da Peter Obi a jam'iyyar ADC. Lamarin da ake ganin ba ƙaramin ƙalubale zai zame wa jam'iyyar mai. Daga nan gida Kano kuwa, guguwar komawa APC ɗin ce ta tafi da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda ya koma jam'iyyar ya bi ubangidansa ya NPP. Duk da wasu na bayyana an so komawar tasu ne gaba ɗaya. Rashin cika wasu sharuɗa na Madugu ya saka bai bi tafiyar ba, wanda shi kuma Abba ya tsallake ya bar ubangidan nasa. Lamarin da jama'a da dama ke ganin tarihi ya maimaita kansa ne, wato shi ma Abba ya ci amanar Madugun kamar yadda Ganduje ya yi. Jim kaɗan da komawa Abba APC, sai Kwankwaso ya yi waccan haɗaka da su Atiku suka koma ADC, wanda kankace kwabo jam'iyyar ta karɓi bakuncin matasan Kanawa bila adadin. Daga jam'iyyar APC kuma, komawa Abba sai ta zama barazana ga sauran jigajigan jam'iyyar da Abban ya tara a jam'iyyar, irin su Gawuna, Garo, Barau Jibrin da sauransu. Wanda zuwan gwamna ya zama su fa sun zama koma baya, tunda gwamna yana da automatic ticket. Wanda hakan ya sa tsohon ɗan takarar gwamna a APC Nasiru Yusuf Gawuna ya ga ba zai jura ba, inda zakara ya bashi sa'a ya fice daga jam'iyyar ta APC, inda ya koma ADC ɗin tare da Kwankwaso, wanda ake sa ran zai iya samun takara a jam'iyyar.
A yanzu dai ga wani da yake tare da Ganduje a wancan karan shine yake tare da Kwankwaso, shi kuma Abba Gida Gida da yake tare da Kwankwaso yanzu shine tare da Ganduje. Duk da irin adawa da aka tafka wa juna a baya har da shiga kotu. Game da batun kisan da aka yi Kiristoci a garin Rukuba da ke Jos, bayanai sun bayyana cewa ba iya Kiristoci aka kashe ba, har da Hausawa biyu. Inda su kuma Kiristoci suka ci gaba da kiraye-kiraye da a binciki wannan ɗan TikTok ɗin nan mai suna Dambo, bisa wasu kalamai da ya yi a lokacin da aka kashe wasu musulmai a jihar.
Yanzu me ya faru a garin Filato? Ɗan kasuwa ne fa Hausa, wato musulmai. Za a je cin kasuwa a garin Fanshin. Aka tare motansu, aka sauko da su, aka harbe su, aka yanka wasu, sannan aka ƙona gawawwakinsu. Wasu da ƙyar suka sha, suka zo garin Mangu suka nema ceto. Yanzu inda a ce Bahaushe ne ko kuma ce musulmi ne ya yi wannan abin mabirom, na rantse da Allah da yanzu babu zaman lafiya a Filato. Me gwamnati take nufi da musulman Plateau State? Me take nufi da su? Ba fa ba za mu iya ɗaukan mataki ba ne, ba wai kuma tsoro muke ji ba, babu tsoro a cikin lamarin. Kawai muna so ne a zauna lafiya. Sannan kuma musulunci bata ba mu damar da za mu je mu tara tarzoma mu da kanmu ba. Amma ta baka dama duk wanda ya kama ka farmaki, ka yi amfani da ƙarfinka domin ka tare shi. To za mu fara ramawa, ku jira sakamako, don wallahi tallahi wannan ta'addancin da kuka yi wallahi ba za mu bari ba, ba za mu yafe ba. Sannan muna kira ga gwamnatin Filato, idan dai bakin ku ba ɗaya ba ne da mutanen da suke ta'addanci, idan kuma ba gwamnati ban take ziga su, ya kamata ta san garin da aka yi wannan ta'addanci, a je a kama sarkin garin, a ɗauki mataki akan wa'innan rayuka da aka kashe. Don wallahi ba za mu yi shiru ba, ba za mu taɓa yin shiru ba. In kuma ba a so Jos ɗin ta zauna lafiya ne, mu mun san ta yadda za mu yi tada hankalin uban kowa yanda ba za ta zauna lafiya ba. Ai Birom yana shigowa cikin gari, yana shigowa Terminus, yana shigowa Zurulu, ba inda bai Birom bai zuwa. Wa yake taɓa su? Me ake musu? Tsoron su muke ji? Babu wani tsoro. Wallahi mun ba mu gwamna nan da 24 hours ko kuma in ce 48 hours ya ɗauki mataki akan wannan abin da ya faru. Ba haka ba shi ma zai fara ɗaukan gawawwakin ƴan uwan shi. Wallahi wannan magana ta ce kuma babu janyewa a ciki. Ba wanda muke tsoro, ko muna so ne a zauna lafiya. Su ba sa yawo ne, ba sa shiga cikin mu ne, ko tsoron su muke ji? Babu wani tsoro da muke ji, ko so muke a zauna lafiya. Kuma ya kamata gwamna ɗauki mataki. In ba haka ba duk abin da biyo baya kar a ce za a blame din musulmi. Musulunci ba ta'addanci ta koyar ba, ta koyar da zaman lafiya ne, shi yasa muke zama lafiya da koma waye. Amma in ta'adda
A yau Dambo ɗin ya fito ya magantu, inda ya bayyana ɓacin rai ne ya sa yi wannan bidiyo, kuma ko a lokacin an masa magana ya cire, inda ya nisanta kansa da abin da ya faru. Ya ƙara da koyaushe ake buƙata a bincike shi, shi a shirye yake, kuma in aka kira shi zai je ko ina ne. Da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya.
To jama'a, da farko dai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda daga jiya zuwa yau nake ta ganin posting ɗin mutane kan cewa mu ma ya kamata a kira mu a bincike mu ko da hannunmu a cikin wannan ta'addancin da aka yi na Rukuba. Sakamakon akwai bidiyon mu da muka yi a baya, muka ce bayan sallah za mu ɗauki mataki idan an sha ruwa. To alhamdulillah, duk da cewa wannan bidiyon an yi shi ne cikin ɓacin rai a lokacin muka fito muka yi irin wannan maganan, sannan kuma akwai waɗanda suka isa da mu suka ce mana wannan bidiyo bai dace ba mu cire ba, muka cire tun a lokacin. To amma Christian sun ɗauke shi a matsayin hujja, suna ikirarin ya kamata mahukunta su kama ni, ni ma a bincike ni. To kamar da kuka ce mahukunta su kira ni ko DSS ko police su kira ni, ni ma su bincike ni, wallahi ni na yadda da haka, a kira ni a bincike ni. Idan har da hannuna a cikin wannan ta'addancin da aka yi, ko da ya yake, ni da na yadda a hukunta ni. Hukunci ba irin wanda ba za a kai ni gidan yari ko kuma a je a ajiye ni a wani waje ko duka ko wani abu ba. Irin ta'addancin da aka yi ma 'yan Rukuba, irin kisan da aka musu, irin shi nake so ni ma a mun. Sakamakon idan har da hannuna a ciki, na san ko kun bar ni Allah ma ba zai bar ni ba. Saboda ni addini na bai koya min in je in kashe mutum without any reason ba.
Ko da kai ka min laifi, in na kashe wani naka, wallahi sai Allah ya kama ni da laifi. Dan za ka min abu a kanka ya kamata na rama, ba a kan wani naka ba. So ni na yadda kada a sha wahalan wani tracing, wani bincike, wani menene, ɓata lokaci. Ko kira na aka yi, wallahi zan je a yi bincike. Idan aka samu ina da laifi, a hukunta ni. Ni na yadda, amma a min adalci, a min adalci. Sannan in maganan irin wannan furucin da muka yi ne, fastoci nawa ne suka yi irin wannan furucin? Kiristan nawa ne suka yi irin wannan furucin? Eh, kar ku manta mu masu mabiya ne wanda dole mu fito mu yi magana saboda al'ummarmu. We have to speak for our people. Ba mu ja baki mai shiru ba. Duk da cewa a lokacin da aka yi wannan bidiyon an hasala ne, rai ya ɓaci sakamakon abin da ake yi a Plateau State babu adalci a ciki. Muddin ana so a zauna lafiya a Plateau State, sai an daina nuna bambancin addini. Duk yanda za ka kai ga ƙin Kiristan, baka isa kore shi a Plateau State ba. Haka kai ma Kiristan baka isa kore musulmi a Plateau State ba. Baka isa ba. To dole dole, tunda ya zama dole sai mun zauna a waje ɗaya. To wannan mu zauna lafiya. So ni ba wani abin da zan tsaya ina faɗa saboda ba kowa ba ne zai fahimce ni. Amma ni ina so a min adalci.